A yau za mu tashi ne a inda Inna Harira ta ce Allah ya kyauta, ku tashi mu tafi. Suka miƙe suka nufi ɗakin Ummi. Duk da Ummi da ba ta tunanin tana da lokacin Bishira, yanzu kam dole ta san zaman da za su yi. Sai Inna Saratu suka ce ma Ummi duk abin da za ta yi don Allah kada ki kula ta. Suka ce ta yi harkokin gabanta, ta yi wa biyayya wa mijinta, shine abin da zai fishe ta. Ummi ta ce to, amma a zuciyarta ba ta tunanin za ta zuba ido a raina ta. Suna tafiya Fatima ta shigo yi mata sallama. Ummi ta ce, dan Allah Fati ki ɗan tsaya, ni kaɗai fa zan zauna a ɗakin nan. Fati ta ce wa ya ce kada ki san ƙawaye? Ummi ta ce wani ƙawaye? Auren da aka ɗaura cikin 'yan mintuna? Fati ta ce yau za ki ji abin da mata ke ji. Ummi ta damƙo mayafin Fati, ni fa ina jin tsoro, wai da gaske da wahala ko kina tsokana ta ne? Fati ta kama kunnen Ummi ta yi mata raɗa, Ummi ta zaro ido tare da cewa da gaske? Fati ta sheƙe da dariya ta ce sai na zo jin batun. Ummi ta ce sirri ne, ya za a yi faɗa miki sirri na? Fati ta ce au, ni shi da na faɗa miki nawa ko? Ummi ta ce kin yi haram da kika faɗa. Fati ta ce ke kuma kin ji haram ko? Suka sa dariya duk yadda Ummi ta so Fati ta tsaya amma ta ƙi. Don haka suka yi sallama Fati ta shige ɗakin Bishira don yi mata sallama. Bishira ta ce Fati fitar mun daga ɗaki, bana wasa da ke, tunda ke ma na ga kin koma jam'iyyar waccan 'yar iskar. Fati ta fita cikin ranta tana cewa ba zan ki 'yar uwata ba don kishin ki na banza. Ummi tsiru ta yi tana jin tsoron abin da Fati ta faɗa mata, amma sai wata zuciyar ta ce ke da ba son ki yake ba ƙila ma ba zai fita kanki ba. Sannan ta sami 'yar nutsuwa. Abba ya fito zai nufi gida sai kuma ya fasa ya nufi supermarket. Ya siyo audugar mata yana tsammanin gobe ne za ta tashi da al'ada a lissafinsa. Tun sanda ta soma bai taɓa manta ranar ba, haka in ya canza mata lokaci duk yana lissafi. Ya sai masu 'yan kayan masarufi sannan ya fito. Gida ya nufa amma gabansa yana faɗuwa. Ƙila yanzu ba a kai Ummi. Da ya yi fakin kuma sai ya koma ya nufi gidan su Umma, duk kowa ya watse, ya sallama tsohuwa tana alwala ta amsa. Umma daga kicin ta amsa, tsohuwa ta ce wane kinibibin kuma ya kawo ka mai sunan malam bayan an kai maka ita? Ya ce ka ji tsohuwa da wata magana. Da gurin Ummi nake zuwa, ni gidanmu ne. Ta ce ka dai ji da shi. Takwara dai kada in ji kada in gani, dan na ce mata duk abin da kuka mata ta zo ta faɗa min. Yarinyar nan tana kuka wiwi ta bar gidan nan. Umma cikin dariya ta ce to ai tsohuwa in dan Abba ba za a yi faɗa ba. Ummin ce dai abin jama kunnen. Tsohuwa ta ce a'a a daina zancen nan Suwaiba, kada ma ya samu na yi. Abba ya ce to bari in zo in haɗa maki kayan ki mu tafi can. Dan kada wani ya ci zarafinta, kin ga kya fitare mata. Ta ce ina ganin nan ɗin ma zan ji. Ya ce Alhaji sun shigo ko? Umma ta ce a'a ba su shigo. Ya ce to bari in isa gida. Ta ce to Abba, Ummi ma ɗazun aka raka ta. Dan Allah Abba ka ƙara haƙuri akan na da. Sannan matarka kuma kada ka ce za ka nuna mata bambanci akan Ummi 'yar uwarka ce. Ka kwantar mata da hankali ka mata adalci, sannan kada ka ba wa Ummi ƙofar da za ta raina Bishira. Ya ce zan kiyaye insha Allah. Kuma dan Allah Umma ki ƙara miƙa godiya ta gurin Alhaji. Ta ce habba Abba, yaya kake faɗin haka? Alhaji ai mahaifinka ne, kar ka dinga kallon alaƙarka da Ummi. Ya ce haka ne, duk da haka dai a mun godiya. Tsohuwa ta ce ya yi godiya ya samu mata a sama don rashin imani mai sunan malam ko gyauto bai sa mata ba, to ka sani tana bin ka bashin laifi. Abba ya ce Umma ni dai na wuce. Umma cikin dariya ta ce to. Abba ya ce tsohuwa ni na yi gaba, dan in na cika tsayuwa a nan ƙila mu dambace. Tsohuwa ta ce kai dai je ka na baka amana. Ya tafi yana dariya. Ko da ya kai ƙofar gidan sai ya buɗe mota ya ɗauki kayan masarufin shi ya nufi cikin gidan. Cikin sallama, sai dai duk da jarumta irin tashi gabansa ne ke faɗuwa. Bai san wace irin masifar Bishira ta tanada ba. Ya shiga da sallama, Bishira tana zaune a ƙofar ɗaki tana goye da Muhibba, amma bata amsa. Duhun magariba ya soma don dab ake da kiran sallah. Ya ce Bishira, ya ba tada injin ba? Ta ce tunda ka zo yanzu ai sai ka tada. Da kafin wata ta zo ai baka taɓa zuwa ka ce a tada injin ba. Abba ya kalle ta a zuciyar shi ya ce mata kenan masu manta alkhairi. Ya ajiye ledojin hannun shi ya nufi injin. Bishira ta miƙe ta nufi ledojin tana faɗin tun yanzu aka shigo mata da kazar, alamun ba za a yi adalci ba kenan. Ni lokaci na sai wuraren 9 ya shigo ina lissafe da komai. Ta buɗe ledojin sai ta ga kayan masarufi da kuma audugar mata. Tsaki ta ja tare da dangwalar da su. Yana kallon ta ya ƙara mai ya tada injin sa ya zo ya kwashe ledojin ya shiga falonta. Kujerun da aka canza mata masu kyau, amma a ran Abba ya ce ya ba su sati 2. Ya cire riga ya fito yana son ya yi wanka ne kafin a kira sallar magariba.
Ya ja ruwa da sauri da sauri ya yi banɗaki ya fito ya shiga falo ya ƙwala ma Bishira kira. Ta ce menene kake damuna? Ya ce ina aka kai min akwatuna na? Ta ce ina kuwa, ga su can a kicin. Da sauri ya fito, kicin ɗin lafiya? Ya tsaya yana kallon ta, bani da mutuncin da za a samun kayana a ɗaki? Ta ce ni da aka guji ɗakina da kayan aka ce ni ƙazama ce. Me zai sa in sake sa kaina? Daga haka bai ce komai ba ya nufi kicin ya kwaso akwatunan shi da takalmin shi ya kai falonta. Bai tsaya canza kaya ba ya nufi masallaci don zai rasa sallah. Bai baro masallaci ba sai bayan isha'i, amma Bishira tana zaune. Ummi kam ta kasa fitowa don tana ƙyanƙyamin banɗakin. Gashi al'ada ta same ta da yamman nan, sannan duk tana jin abin da suke yi da matar shi. Ya shigo gidan ya canza kaya sababbi fil, ya feshe jikin shi da turarukan shi, wayar shi ta soma ringing, ya ɗaga, Salis ne. Ya ce aboki, in ba sallama akwai ɗaga hannu ko? Ka ce an kai maka rabin ranka, ko da ba za mu raka ka ba ai ka yi mana sallama. Cikin dariya Abba ya ce na yafe. Salis ya ce to Allah ya bada zaman lafiya, suka yi sallama. Zai ajiye wayar kenan saƙo ya shigo, ya duba, Ummi ce da wayar nan da ya bata ajiya, cewa ta yi ina da matsala, ina buƙatar taimako. Gaban shi ya faɗi, sai kuma ya tuna ƙila al'adar ce, don haka sai ya saka hular shi ya ɗauki ledar audugar ya nufi ɗakinta. Har lokacin Bishira na nan zaune inda take, ta ce au, tun daga yanzu a soma rashin adalci, an ɗauki leda an nufi ɗakinta. Sam bai ko waiwayo. Ya yi sallama ta amsa tare da gyara mayafinta. Ya shiga suka kalli juna cikin ido zukatan suka yi fari ƙal. Cikin taushin murya ya ce wane taimako kike buƙata? Ta limshe ido sannan ta juya masa baya domin kunya ta rufe ta. Ya ce to karɓa. Ya miƙa mata ledar, ta waiwayo ta ansa da hannu biyu. Mamaki ya cika ta ganin auduga. Ya yayi har ya san tana buƙatar audugar, kuma a ina yake sanin lokacin al'adarta har idan ya canza? Ta ce na gode. Ya yi ɗan murmushi, ni ma ina godiya. Ya juya har ya ɗaga labule ta ce na ce? Ya waiwayo ya ce kika ce me? Ta ce don Allah ina son maganin wanke bayi ne. Ta yi magana cikin ƙyanƙyami sakamakon irin dattin da ta gani a ban tare da gamsa kuka. Ya yi murmushi, wane iri kike so? Izal. Ya ce ai akwai, amma yanzu bai kamata ki shiga wankin bayi ba. Ta ce zan wanke in dai akwai. Ya ce bari in wanke miki. Ta ce a'a yaya Abba, zan wanke. Falon ya koma ya cire rigar shi ya shiga jan ruwa, Bishira tana zaune ta miƙe. Ina ba dai a bokitaina ba. In za ka kwashe mata rijiyar ka kwashe, amma a juye ko in ɓaras. Kuma in dai ruwan da za a yi amfani da shi ne kake ja, to ka sani ni ma duk lokacin da zan yi amfani da ruwa sai ka ɗibar min. Ehe. Ummi ta fito da bokitai don duk tana jin su, ta zo wurin cikin sanyin murya ta ce ya Abba, don Allah ka bari in ja ruwan nan. Ya kalle ta, take ya manta da duk baƙin cikin da Bishira ta ƙunsa mashi. Yanzu daga zuwa sai ki fara jan ruwa. Ummi ta zo ta kama igiyar gugar, ai ba zama na zo yi ba. Ya Abba, bauta na zo yi, aljanna sai an dage. Ya saki dariya, Bishira ta dakatar da shi da cewa karuwancin za a gwada. Ta ɗaga ruwan da ya zuba a bokiti za ta watsa ma Ummi, ya ce kina watsa mata zan baki mamaki. Cikin tsawa yi magana, ta tsaya cak da bokitin, ya ce sakarya mai kishin hauka. Ya ci gaba da jan ruwan yana zubawa a bokitin da Ummi ta fito da shi. Bishira ta ajiye ruwan sannan ta hankaɗar da shi a ƙasa. Bai ko kalle ta ba ya zuba ruwan sannan ya fito da Izal da Omo. Ɗaki Ummi ta koma ta ɗauko tsintsiyar da aka sai mata don wankin bayi. Ƙin tafiya Abba yayi, tana wankewa yana zuba mata ruwa har sai ta ga bayin yayi yadda take buƙata. Sannan ta ƙyanƙyamin jikinta take ji, don haka ta je ta haɗa kayan wanka. Har lokacin Abba yana wurin rijiyar. So take ya matsa ta ja ruwan amma ya ƙi dan ya lura Bishira shi kaɗai take shakka za ta iya zartar da komai kan Ummi. Shi ne ya sake zuba wa Ummi ruwan wanka sannan ya coge har ta gama ta fito. Rufe da hijabi ta yi ɗakinta sannan ya ɗauraye jikinsa ya je ya maida kayan shi ya nufi waje. Bishira tana nan wurin ƙofar ta ta kasa zaune ta kasa tsaye. Bakin da kuma bai fasa sambatu ba sai ka ce sabon kamun hauka. Faɗi take kuma a zo a biya ni duk basukan da nike. Ehe, kuma in yarinya ta min in murji bakinta. Ummi kam ta gyara jikinta tsaf, ta saka sabbin kaya, ta feshe jikinta da turarukan da Umma ta sai mata. Tunda ba lefe aka mata ba bare ta samu kayan shiga. Kan doguwar kujera ta miƙe, sai yanzu ta ji yunwa. Tana tsammanin rabonta da abinci tun karin safe. Ta shafa cikinta, ina ma Umma na aiko mana da abinci. Ta furta a fili. Waya ta jawo tana tunanin sanar da Abba cewa tana jin yunwa, sai wata zuciya ta hana ta. Wannan ba girman amarya ba ne. Don haka ta share ta buɗe shafin game tana ta bugawa. Sai 11 Abba ya shigo gidan ya rufe gidan.
Nufin shi ya wuce kai tsaye ɗakin Ummi, amma sai ya tuna da kazar da ita Bishira ya sawo mata. Duk da baya tunanin ta karɓa. Ga mamakinsa tana tsaye a tsakar ɗaki har yanzu da ɗaurin ƙirji take. Wannan ya nuna bata yi sallah ba bare wanka. Ya miƙa mata wata harara ta zabga masa bana ci. Ya juya ba tare da ya ce mata ƙala ba. Ta biyo bayan shi, a bani basussuka na da nake bi malam. Ya nufi ɗakin Ummi tana biye da shi. Yana ƙoƙarin tura ƙofar, Bishira tana riƙe masa riga ta baya. Ya wayo cikin zafin nama zai wanka mata mari, sai ta ci sa'a ta tsuguna. Cikin azama ta yunƙura ta yi baya da gudu. Banda tsaki da ya ja bai ce komai ba. Ya shige ɗakin Ummi da sallama. Ummi bacci ya ɗan ɗauke ta saboda gajiya. A kan kujera take da waya a hannun. Bishira niyyar ta yau sai ta ji komai, don haka ta kai ‘yarta ta kwantar. Daidai lokacin ne Abba ya fito don kashe injin. Sake fitowar da ta yi ne ta gan shi zai koma. Bayan cewa ta yi da ɗaukar buta ta shiga banɗaki, shi kuma ya shiga ɗaki ya kulle ƙofa. Ta zo ta manne jikin ƙofar. Fitar Abba shine ya ba Ummi damar saka kayan baccinta don ba ta iya bacci da kaya masu nauyi. Fargabar ta yaya kwanciyar tasu za ta kasance. Kan kujera ta zauna tare da kwantar da kanta a hannun kujera. Shi ma Abba yana da jin zafi don baya iya bacci da kaya sai da gajeren wando kurum. Idanu Ummi ta kulle lokacin da ta ga ya Abba ya soma cire tufafin. Ga hasken torchlight da ya kunna. Filo ya ɗauka ya jefa kan doguwar kujera ya kwanta rigingine. Ganin haka sai Ummi ta miƙe ta nufi gado. Addu'a ta yi sannan ta lumshe ido har bacci ya ɗauke ta. Fuskar ta cike da murmushi, zuciyarta cike da godiyar Allah, yau ga ta ɗakin ya Abba a matsayin matarsa. Abu ɗaya ya rage mata shine ta koya masa yadda za ya so ta. Shi ma farin ciki ne a ran shi yayin da idanuwan suka yi ƙuri akan gado yana hango Ummi. Yau ta zama halalinsa. Abu ɗaya ya rage shine ya koya mata son sa. Bishirar ta laɓe bata jiyo ko bata jiyo komai, amma kunnuwanta suna jiyo mata magana ƙasa-ƙasa. Hawaye na zuba a idonta, bata san iya adadin awannin da ta ɗauka a kai ba. Ko da ta koma ɗaki juyi kawai take a gado. Abbanta abun son ta yana can kwance da wata watar ma maƙiyarta wadda ta tsana. Wata zuciya ta ce ki je ki watsa musu man fetur. Wata ta ce ki bari da safe ki caka musu wuƙa. Babu abin da bata raya ba har asubahin farko. Labule ta ɗaga ta shiga leƙe ta taga ko za su fito, lokacin ne kuwa Abba ya fito ya ja ruwa a bokitai ya yi wanka da alwala. Ba za ta gane ko wani abu ya faru tsakaninsa da Ummi ba don wanka al'adar shi, ko da bai ɗauki najasa ba. Nafila ya shiga ya yi da roƙon Allah ya sa Ummi ta so shi, ya kuma haɗa masa kansu. Ko da zai tafi masallaci bai tashi Ummi ba tunda ya san ba sallah za ta yi ba. Bishira ta fito ta sa kujera a ƙofar ɗaki ta zauna. Ummi ta tashi saboda ƙyanƙyami baya barin ta tayi bacci. Don haka ta tashi in tana al'ada yini take wanka gaba ɗaya sai ta yi ta ƙyanƙyamin jikinta. Ta fito da bokitai duk ta cika da ruwa, Bishira tana kallon ta. Sai da ta wanke bayi tas sannan ta yi wanka. Sauri take ta yi kwalliya don a cikin nasihohin da Umma ta yi mata a safiyar da za a kawo ta gidan miji, ta ce kada ta sake mijinta ya ganta cikin ƙazamin yanayi, kuma kada ta bari ya shaƙi wari daga gare ta. Ta yi shafe-shafenta, atamfa ta saka riga da siket mai ruwan hoda-hoda da ruwan ƙwai. Ɗaurin ɗankwali ta kafa sannan ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshin gaske. Sannan ta shiga gyaran ɗakin duk da ba datti. Kayan da Abba ya cire ta ninke dan da jallabiya yake zuwa masallaci. Sannan ta hau kujera ta kishingiɗa sai da gari ya yi haske sannan ya nufo gida.
To fa, tsafta cikon addinin Musulunci. Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu.